Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ji ta ba za ta iya masa musu ba, gashi wani son Samir take ji a ranta yana fuskarta. Abincin ta shiga bashi a baki, gefen lips ɗinsa ta ɓata masa. Yatsa ta sa tare da goge masa a hankali, ido ya wani limshe. Bayan sun gama kwanukan ta kwashe, ya ce lallai sai sun yi wanka tare. Ba yanda ta iya, a kunyace ta bi shi suka yi tare da shirin bacci. Nan fa ya ce bai san zance ba, ya fara sarrafa ta yanda yake so. Gaskiya ba ƙarya tana jin daɗin Samir, gogagge ne, sai dai tana ɗan jin zafi na rashin sabo. Yau ma ta sha wahala a hannunsa, ta yi kuka sosai. Dole dai ta haƙura ya lallashe ta. Wasu wasu sai ga Zahra ta kwashe sati 3 da aure. Sun shaƙu da Samir, soyayya mai zafi ta shiga tsakaninsu. Matuƙa yana manne da ita, ko ƙuda baya son ya taɓa masa Zahra. Husaibat soyayyarsu ta yi ƙarfi da close abokin Samir, wato Haidar, wanda suka haɗu a bikin Samir. Ya dame ta ta ba shi dama ya tura. Iman ta shawarta, Iman ta ce Haidar ai ya yi Husaibat, gashi shi ma ya haɗu. Komai yana da shi. Nadir ta sanarwa, shi kuwa ya yi na'am, ya sa suka kai kuɗin auren Husaibat can ƙauye wajen iyayenta, tare da tsaida watan biki. Ya kama saura wata 2 saboda dama ya gama komai nasa. Matar auren ce bai samu ba. Bai taɓa soyayya ba sai akan Husaibat, iyayensa sun dami ya aure. Hakan bai samu ba. Yanzu kuwa sai murna suke yi ɗansu zai yi aure. Ƙannensa har wajen Husaibat suke zuwa, suna ƙaunarta sosai. Shirye-shiryen biki ake yi, su Laure ba zama, ga school suna zuwa, har Zahra Samir ya siya mata mota mai tsada. Husaibat kuwa tun kafin ma a yi auren baban Haidar hamshakin mai kuɗi ne. Motar miliyan 4 ya ba Husaibat kyauta. Ta zama babbar yarinya, Allah sarki Laure. Ganin haka sai Nadir ya siya mata dalleliyar gaske, ita ma suka dinga murna da farin ciki. Wannan shekarar Nadir a 'yan siyasar da suka bauta masa mutum 30 ya biya wa aikin hajji, ya siya wasu motoci, ya ba wa wasu jari. Ga aiki da yake zubawa a inda yake wakilta. Su Audu da su Aliko suna cikin masu tafiya aikin hajji da iyayen su Laure da sauransu. Kamal ya dage yana ta lallaɓa Kamla, ganin yana ta shan wahala wajen ba ta haƙuri, sai ta haƙura kawai ta yafe masa. Aure aka sake ɗaura musu, ta koma ɗakinta cike da ƙaunar juna. Kamal yana son ta matuƙa. Sa'annan kuwa addu'a suka dage da yi Allah ya fito musu da miji na gari. Yau Nadir da Iman a gidan su Ra'is suka yini a gidan. Ana ta hira kafin daga bisani ya ɗauke matarsa suka fita yawon shaƙatawa cike da ƙauna da salon so. Bayan 'yan watanni bikin Husaibat saura kwana 2 a fara, gabaki ɗaya Kebbi suka koma ƙauyen Shanaye. Nadir ya ƙera katafaren gida a ƙauyen na nunawa a labarai. Kasancewa suna da iyaye a nan gidan iyayensu aka ɗaura auren. Sannan 'yan matan amarya suka yini a sabon gidan Nadir. Iman ta san gidan saboda suna zuwa da Nadir su yi sati ɗaya ko kwana ɗaya ko biyu. Daga can aka ɗauko amarya zuwa Abuja gidan Nadir kafin washegari da yamma a miƙa ta ɗakin mijinta. Su dai dangin amarya gidan amarya suka gani wanda Nadir ya zuba mata kayan alatu ita ma. Ba su tsaya kai amarya ba, da sassafe suka koma ƙauye. Su Kamla duk sun zo biki, Husaibat da Ramlat suna kwance a ɗaki. Ango Haidar ya bugo wa amarya waya, ƙasa-ƙasa suke shan soyayya. Haidar ya ce, dama yau aka kawo min ke, dama yau aka kawo min ke, za a ce wani wai sai gobe, kai abun bai min ba. Mene na damuwa, gobe ne fa kawai, Husaibat ta furta da shagwaɓa. Kin san jarumi kika aura fa, sai kin shirya. Kit Husaibat ta kashe wayar ta ce, Laure tashi ki ji. Yau ni na shiga uku, kin ji mai Haidar ya ce kuwa? Laure ta ce me ya ce? Wai shi jarumi ne. Jarumi na aura, ni ba na so in ji namiji yana cewa shi jarumi ne. Kin ga fa yanda muka ga Zara yadda ta ci ubanta. Haka muka ji su Kamla Ana ai da gani jarumi ne Samir, gwarzo ne, kalli abin da ya faru. Da ƙyar Jummala ta tsira da ranta a daren farko. Ni wallahi da na san tun farko haka shi ma yake, ba zan ma ce zan aure shi ba. Ni da nake son miji ɗan lange-lange da an taɓa shi ya faɗi. Dariya Laure ta ce ke wannan abun fa ba ruwan shi da wani lange-lange ko waye ba shi ba ne. Ni fa ba na jin tsoron abun nan, ku bari na yi aure ku zo ku ga jaruma da kanta. Ba gwarzo ba, Allah ya sa Tudun Wada ne shi, ba ruwana. Love za a sha ke ni Ramlat fa ba ƙaramar jaruma ba ce. Ni dalla yawa kuke kamar ba ku waye ba. Ki saki jiki yarinya ku sha shagali shine ba za ki ji zafi ba, amma kika maƙale jiki za ki ji a jikinki. Ba ki ga Zara yanzu ba munafuka ta zama 'yar gari har iya yi take mana, wallahi ba zan kwana ba. Wallahi ba zan kwana ba, Samir zai kwana shi kaɗai ba zan iya ba. Ta manta kukan da ta yi. Motsi ta yi Samir wallahi my dear kaza kaza. Da wata furta tana gwada muryar Jummala, kina gani dai yau kin kwana ta yi. Wai ma haɗu a gidan amarya gobe. Za ta ga iya shege, bari ni ma na shiga daga ciki a gani. Dariya suka yi, Husaiba ta ce to shi kenan ni ma na daina tsoro luf za ki ji ni. Yauwa ko ke fa? Laura ta furta. Washe da gari da yamma aka kai amarya tangameman gidanta na alfarma. Zara ma Samir ya kai da sai wurin ƙarfe 9 suka tafi gida. Aka bar amarya ita kaɗai gabanta yana ta faɗuwa. Ta yi ɗan kukanta ta haƙura, abinka ga auren soyayya murna suke yi. Ango ya shigo yana zumuɗi, abokan ma ya hana su shiga gidan. Ƙullewa ya yi a ciki, gaban Husaibatu sai faɗuwa yake yi. Jin motsin Haidar ya shigo kawai ta ɗauki waya tare da kiran Laure, bugu ɗaya Laure ta ɗauka tare da furta lafiya. Laure ba kya ƙauna ta ke da Zara. Lokacin auren Jummala haɗuwa muka yi muka dinga kuka za a raba mu da Jummala. Amma ni ba ku yi kuka na ba, sai kukan Jummala da muka yi, ni kuwa ba a yi min ba. A bikin Jummala har Iman kuka ta yi, amma a nawa ko ƙwalla. Haidar da ke kusa da Husaibat mamaki ya dinga yi wai sai an yi kukanta ita ma. Dariya ya yi kaɗan, Laura ma dariya ta ce, kukanki Husaibat sai ka ce addini sai mun yi kukan dole. Kar ki dame ni sai na zo gashi gobe, ta kashe wayarta. Haidar cike da so da ƙauna ya rungume amaryarsa, duk abin da ya ce haka take cewa. Kaji suka fara ci, Usaibatu ta ci ta ƙoshi sannan ta yi wanka tare da ɗaura alwala, shi ma wankan ya yi. Ya tasu sallah bayan sun idar kayan baccinta masu matuƙar ɗaukar hankali ta saka. Haidar sai zumuɗi yake yana zuba ƙamshi. Shi ma ya jawo ta jikinsa. Usaibat ta ce, ni da kaina zan hau gadon ka daina riƙe ni wallahi ni ban gane maka ba. Za ki gane ne, Haidar ya furta yana binta da mayan kallo. Cak ya ɗauke ta tare da sauke ta a saman bed, kwanciya ta yi tare da dafe kanta. Ta ce wash, kaina ciwo yake yi kamar zai tsage. Ido Haidar ya zaro da mamaki, murmushinsa mai tsada ya saki. Ya gama gane ƙarya take yi, ina da maganin ciwon kanki. Bari na baki, tashi ki sha paracetamol. Usaibatu ta ce ai ciwon kan na aljanu ne ba na asibiti ba ne. Su ne gare ni masu ƙarfi, idan za su zo ciwon kai nake farawa kuma sai na yi sati ba su sake ni ba. Ok, nufinki ba zan yi komai da ke ba sai sun tafi. A gefenta ya kwanta tare da rungume ta a jikinsa yana lallaɓa ta da yake tana son sa. Bai sha wahalar shawo kanta ba, romancing ɗin juna suka shiga yi. Husaibat so ya rinjaye ta, ta shiga sarrafa shi yadda za ta iya. Ga kunya tana ji amma haka ta jure. Bai sha wata wahala ba tare da karanto addu'a. Tunda Usaibatu ta ƙwara ƙara bata Tunda Usaibatu ta ƙwalla ƙara bata tsaya ba sai da ta ji numfashinta yana shirin ɗaukewa. Ko kula ta bai yi ba. Sai da ya yi dogon lokaci sannan ya samu nutsuwa, cikin tsananin farin ciki ya tsinci kansa. Yana lallashin ta ya ce so ne ya jawo my love, soyayyar banza, so ɗin ya ci uwa tas. Ai an daina shi daga yau, ni da na san haka ne wallahi ba zan yi auren ba. Dama tun da ka ce jarumi ne kai na firgita na tsinke da lamarinka, to gashi ba kowa ce ta zuga ni ba sai Laure, amma Allah sai na mari Laure idan ta zo gidana. Rungume ta yana ta lallashinta da kalamai masu daɗi har ta haƙura ya kai da suka yi wanka. Da kanta ta gasa kanta, shi ya canza bedsheet ta komai suka koma bacci.
Washe gari yana manne da matarsa, motsi idan ta yi sai ya yi mata sannu. A gidansu aka kawo masa abinci lafiyayyu, shiru su Laure suka ji Usaibatu bata kira su ba, ko a waya har aka kwashe kwana 3. Zara ce ta kira Usaibatu a waya bayan sun gaisa ta ce, ai na zaci sai na mutu za ku zo ku ɗauki gawata, ‘'yan iska munafukai. Dariya Zara ta yi ta ce, ko mu zo gashi ne sai ka ce ke? Ai ni jaruma ce yarinya amma fa na sha wahala, cinyoyi na kasa motsa su na yi. Na ji jiki Zara, ashe haka ake? Ni fa yanzu duk na tsana Haidar ma wallahi mugunta kullum. Shewa Zara ta ce ni kuwa yanzu a yi sau 10 ma zamzam za ki saba ne. Sun daɗe suna hira kafin ta kashe wayar. Jawahir da Hanan sun yi sababbin samari, ai gam suka riƙe su ba wasa. Ba a daɗe ba aka kawo kuɗin aurensu sai murna suke yi. Jawahir matashin lecturer za ta aura Imran, ita kuma Hanan wani lauya ta samu Ibrahim. Ya taɓa aure amma matarsa ta mutu da ciki, sai yanzu zai sake aure. Ramlat, mu yi sauri mu ƙarasa, my husband ya ce yana nan dawowa, baƙin sun kusa shigowa. Laure ta ce wai su waye za su zo ne Anti Iman? Na koma anti kuma Laure? I mana. Babbar yaya ce ai, abokin Nadir ne, sanata ne. Suka haɗu a mulkin nan shine za su kawo mana ziyara da iyalansa gabaki ɗaya. Shi yasa nake so mu yi mu gama aikin abincin nan mu yi wanka. Kin ga masu aiki har sun gama gyara gidan. Idan mun gama zuwa dare zan je gidan Husaibat, Zara ma ta ce za ta je. Ba damuwa, Allah ya kai mu lokacin. Lokacin ai mun salami baƙi, idan Nadir ya bar ni sai mu je tare. Ai shi yaya Nadir ɗin ne kullum bacci dai bacci dai, komai ya ce bacci zai yi. Dariya Iman dai ta ce ba ki da mutunci Laure. To ya yi aiki ya gaji idan bai yi bacci ya huta ba me zai yi? Kar fa ki manta. Kar fa ki mai da mu wasu baho mana Iman. Mun fa daɗe da gano baccin nan naku. Dariya suka dinga yi, Iman ta ce to sai me, haram ne komai lada ne. Ko ladan ne kar mu samu. Ku samu, wa zai hana ku? Bayan sun gama aikin su kaf kicin ɗin suka gyara tare da shirya dining sannan suka shige wanka. Laure kwalliya ta cikin wani material mai tsada ya sha ɗinkin doguwar riga. Sai ta fito kamar wata 'yar minista. Iman kuwa wani ɗanyen lace ta sha, riga da zani ta sha kyau. Ɗinkin irin buba ne na manyan mata sai ta fito a wata hajiya. Sauri-sauri ta ƙarasa ta tafke gashinta ta kwanta a baya, selfie suka dinga bugawa da Laure. Sannan Laure ta ɗauke ta ita kaɗai, ita ma Laure Iman ta yi mata picture ita ɗaya. Suna haka suka ji ƙarar motoci. Biyu sun shigo gidan, Laure ta window ta leƙa ta ce ga su nan sun zo. Sun zo miki da mata da yaransu su uku. Namiji babba ɗaya sai mata biyu, ga Nadir ma shi ma ya musu jagora. Iman, sauri ki zo ki ga wani ɗansa na huɗu ya fito, zo ki ga iyayen da yake yi kamar zai taka mutane. Iman, ni sauri ki gan shi yau na ga iya yi. Wai shi a dole masu kuɗin banza. Wai dan yana da ɗan kyau ga shi fari. To don uwarka baka kama ko kafar Nadir ba. Mu mun ga uwar kyau. Mu da muke da Nadir mai Iman, wa za a nuna wa kyau? Hasken nasa ma Allah irin na Iba ne kamar an wanke carrot. Kalli tafiyar ta, kalli tafiyar hu. Bata kai kyanta mai Iman ba, yaro mai Iman ya taka ka ya shanye. Lawan ce jikin window take ta wannan masifar ita kaɗai, wanda take yi wa ma bai san tana yi ba. Laure, ki dawo ga su nan za su shigo. Da sauri ta koma ta zauna a kujera ta ci gaba da surutunta ta ce bari mai iya yi ya shigo. Na galla masa rara ɗan iska shi a dole babansa sanata. To ko shugaban ƙasa ne wannan? To ko shugaban ƙasa ne wannan iya yi? Sallama suka ji tare da shigowa ga baki ɗaya, amsawa suka yi, Iman cike da fara'a ta tarbe su. Su kansu gidan Nadir ya tafi da imaninsu. Zama suka yi, babban saurayin matashin wanda ya kusa shekarun Nadir shi ne ya zauna a kujera mai zaman mutum biyu kusa da Laure. Kusa da Laure ya zauna, ko kallon Laure bai yi ba, wani buɗe ƙafa ya yi ya babbake waje, ya yi zama na gadara. Haushinsa ya kama Laure ta sa kafaɗa ta hankaɗa shi kaɗan yadda ba wanda ya kula. Da sauri ya kalli Laure zuciyarsa ce ta buga. Ganin kyakkyawa haka. Harara Laure ta watsa masa, tsaki ya ja kaɗan shi ma ya harare ta. Gaisawa suka yi sannan ana hira sama-sama. Sanata ya ce ka ga Umar nan ina ta yaƙi da shi, shi ma ya daure ya aure yaƙi.
Ya gama karatu a Rasha, na samo masa aiki mai tsoka a NNPC, amma ya ƙi ajiye iyali. Karab Laure ta ce, sai iya yin tsiya a gari. Ai irin yaran nan haka suke. Dariya suka yi ga baki ɗaya banda Umar da ke kusa da Laure. Ya ɓata rai, maman Hajiya ma ita ce, wallahi fa yarinya kamar kin sani aiki kenan. A zari mota a shiga gari. Ai wallahi ba zai wuce gidan kallon bal ba da wajen game zuwa sinima. Ai wallahi baba, ka samo 'yar mai rangwamen gata mai hankali ka aura masa ita. Kowa ya huta. Laure ta furta tana gallawa Umar harara, ita a dole ta haɗa masa mugunta. Nadir ne ya ce tashi ki kawo masa abinci Ramlat, surutun ya isa. Hira suka sha sosai, an yi nishaɗi da dariya, sun ci sun sha, sai bayan magrib suka yi sallama suka tafi abinsu. Laure ce ta iske su Iman a falo, daga ita sai Nadir, tana kwance a cinyar Nadir. Laure ta ce, Anti Iman, tashi mu tafi, Zara har ta je ita. Nadir ya tambaya, ina za ku je? Gidan Husaibat, cewar Laure. Ki je ke kaɗai, gaskiya mu bacci za mu yi. Ba za ta je ba, dare ya yi, Nadir ya ba ta amsa kansa tsaye. Laure a ranta ta yi dariya ta ce, to a tashi lafiya, na tafi, a dawo lafiya, cewar Iman. Tana sake maƙalewa a jikin Nadir. Falon kawai ya ƙulle. A saman santa kafet suka kwanta, daga bisani suka raba kansu da kayan jikinsu. A falon Zara, Laure ta yada zango ta ce, wani yaro na ci uba yanzu, wai shi ɗan sanata, ba ki ga iyayensa ba. Zara tana zaune ta ce, kin mun daidai da kika yi maganinsa. Husaiba ta ce, Laure, ina ruwanki da shi, kar ki dame ni. Kar ki dame ni banza. Ke Zara, wai baki samu ciki ba ne? Ya kamata na ga kin fara amai, wannan ai irin aikin da Samir ke yi ba dare ba rana, to kuma cikin mu za mu ba wa kanmu. Iman ya kamata ki faɗa wa haka, ni fa wallahi ina jin Iman ciki ne da ita. Duk wani alamu ya nuna, amma ina jin ko ita bata sani ba. Ta yi haske da yawa. Husaiba ta ce, ba wani nan. Kawai dai ke ce kike ganin haka. In ban da Allah ne ya dasa su, in ban da Allah ne ma yake bayarwa abin da suke yi musu, ai ya kamata a ce sun dagargaje da kansu. Kar ku fara wannan surutu naku, ni ba ni da aure. Lallaɓa kaina nake yi, ku zo ku tashi hankali na, cewar Laure. Baki Zara ta buɗe ta ce, Laure, Allah. A'a, ba na yi. Ko ban da lafiya, cewar Laure. Sun daɗe suna hira Samir ya shigo gidan. A yau ku ne a gidan ake zumunci? I wallahi mu ne, ya gida? Lafiya lau. Zama ya kusa da Zaransa suna magana cikin raɗa ƙasa-ƙasa. Sama ya haura tsam Zara ta ce, ina zuwa. Miƙewa Laure ta ce, ba da ni ba, ba zan jira ki ba. Ai tunda na ga kun yi wannan raɗar to an samu matsala, bacci za ku yi, ni na yi gaba. Dariya Usaiba ta ce, gaskiyar ki Ramlat, baccin su Iman za a yi, ni ma na tafi, sai mun haɗa school. Raka su Zara ta suka tafi gida, ita kuma ta wuce bedroom ɗin Samir. Bayan sati 3 sanata ya kira Nadir har gida, Nadir ya je suna a falonsa. Sanata Alhaji Aminu ya ce, Nadir, ba komai ya sa na nemi ka ba face wata muhimmiyar magana, ina jin ka. Nadir ya furta yana danna wayarsa. Sanata ya ce, ba wani abu ne illa mun ga yarinya a gidanka. Ni da Hajiya Mari, wato matata, mun yaba da hankalinta. Mun yaba da hankalin Ramlat duba da irin tarbiyyarta da wayewarta. Mun yi shawara mun ga ta dace da ɗanmu Umar. Sannan mun tuntuɓi Umar idan yana da wacce yake so ya kawo. Ya ce babu, amma ya ba mu zaɓi mu zaɓo masa matar aure. Duk wacce muka kawo ya amince. Mun hanga mun duba mun ga babu wacce ta dace sai Ramlat, ƙanwar matarka ce ko ƙanwarka. Nadir ya ce, alhamdulillah, na ji daɗi kuma na gode. Ramlat ba ƙanwata ba ce ba kuma ƙanwar matata ba ce. Nan Nadir ya faɗa masa komai na su Iman da haɗuwarsu da irin halaccin da suka nuna musu. Farin ciki ya ƙara kama sanata, ya ji halin su Ramlat mai kyau, ga su da asali mai kyau. Haka shi ma Nadir ya san Umar ba shi da hali na banza, mutumin kirki ne. Sai kawai iyayensa na samari da nuna shi wani ne. Amma ya san Laure ce maganinsa, za ta gyara shi. Amincewa Nadir ya ce a turo manya zuwa ƙauyen su Laure, a kai kuɗin aure, ko Laure bai shawarta ba.
Haka bayan sati 2 aka kai kuɗin auren Laure tare da sa ranar aure saura wata 2 masu zuwa. Sai da aka gama komai sannan Nadir da kansa ya sanarwa Laure. Jin Umar ɗin nan ne mai iya yi sai gabanta ya faɗi, amma zaɓin Nadir ne, bata isa ta ƙi amincewa ba. Kuma zaɓin Nadir mai kyau ne, kawai sai ta amince. Nadir ya ji daɗi ya yi murna. Iman da su Zara ma haka, Nadir ya ce sai ki shirya, na ba shi namba ɗinki zai fara zuwa zance. Laure a ranta ta ce ashe akwai drama. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.